Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 21 cikin watan Nuwamba shekarar 2021. Kan jawabinmu ya ce, harshe wuta ne, harshe wuta ne. Inda aka ba mu karatu na daga Yakubu Sura 3 aya 1 har zuwa 10. Yakubu Sura 3 aya 1 zuwa 10. Ya ku uwana, kada yawancinku su zama masu koyarwa, domin kun sani mu da muke koyarwa za a yi mana shari'a da ƙididdiga mafi tsanani. Domin dukanmu muna yin kuskure da yawa. In kuwa mutum bai ya shirme a maganarsa, to shi cikakken mutum ne, yana kuwa iya kame duk sauran gaɓoɓinsa ma. Ga misali, idan mun sa linzami a bakin doki don mu bi da shi, mukan sarrafa dukan jikinsa ma. Ku dubi jiragen ruwa kuma, ko da yake suna da girma, haka ƙarfafa iska kuma tana kora su. Duk da haka, da ɗan ƙaramin ƙarfe ne matuƙi yake juya su duk inda ya nufa. Haka ma harshe yake, ga shi ɗan ƙaramin abu ne, sai manyan fariya. Ku dubi yadda ɗan ƙaramin kyatsu yake kunna wa babban jeji wuta, wato ashana kenan. Harshe ma wuta ne fa. A cikin duk gaɓoɓinmu, harshe shi ne tushen kowace irin mugunta, mai ɓata dukan jiki, mai zuga zuciyar mutum ta tafasa, shi kuwa gidan wuta ne yake zuga shi. Don kuwa ana iya sarrafa kowace irin dabba da tsuntsu da masu jan jiki da halittar ruwa, ɗan adam har ya sarrafa su ma. Amma ba ɗan adam ɗin da zai iya sarrafa harshe, ai mugunta ne da ba ta hannuwa, a cike yake da dafi mai kashewa. Da shi muke yabon Ubangiji Uba, da shi kuma muke zagin mutane waɗanda aka halitta da kamannin Allah. Da baki ɗaya ake yabo, ake kuma zagi. ‘Yan uwa, ai wannan bai kamata ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar ambatawa, wato ayar tunawa, Karin Magana Sura 15 aya 1. Karin Magana Sura 15 aya 1 ita ce aya da aka ba mu domin tunawa. Amsa maganan da tautausan harshe takan kwantar da hasala, amma magana da kaukausan harshe takan kuta fushi. Amsa magana da tautausan harshe takan kwantar da hasala, amma magana da kaukausan harshe tana kuta fushi. Kaunataccen Ubangiji, bayanin Karin Magana Sura 15 aya 1 nan da ta zama ayar tunawa yana gaya mana cewa idan muka koyi ansa maganganun mutane da daɗin baki ko zakin baki, to yana ɗauke masifa. Amma muddin mun zamanto masu ɗacin baki ne, masu gasa ɗaci, to lalle ne za a saɗu da fucin irin waɗannan mutane. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu. Amin. Yayin da za mu ji sako a kan jawabi da ya ce harshe wuta ne, harshe wuta ne. Kaunataccen Ubangiji, Manzo Yakubu ya kwatanta tsawon da harshe zai iya shiga wajen hallakar da kadarar mutum, wato wajen ɓata kadarar mutum. A cikin karatun Littafi Mai Tsarki na yau da muka yi daga Yakubu Sura 3 aya 1 zuwa 10, Yakubu Sura 3 aya 1 zuwa 10. Harshe kuma wuta ce, duniyar mugunta. Haka harshe yake cikin gaɓaɓuwanmu har yana kazantar da dukan jiki. Yana kunna wuta a kan tafarkin yanayi, kuma an kunna shi a cikin wutar jahannama. Kaunataccen Ubangiji, abin bayani a nan shine harshen nan tana iya ta yi magana har ta ɓata jiki. Mu tuna cewa duk abin da muka furta, Ubangiji Allah yana ji, kuma shi mai cikatawa ne. Don haka harshe tana iya ta faɗi abin da ba shi ba, haka kuma ta sa jiki cikin wuya. Idan muka duba Yakubu Sura 3 aya 6, Yakubu Sura 3 aya 6, za mu ga wannan. Hakika harshe wuta ne, saboda haka dole ne a kame shi, wato a kiyaye shi kamar yadda za a kiyaye wuta. Ana iya amfani da wutar da aka kame, wato wanda aka kiyaye, za a iya morar amfani mai kyau daga gare irin wannan wuta. Duk da haka, wuta da ba a kula da ita ba takan jawo barna, wato ta kawo gobara. Harshe yana da tsanani ta yadda za a iya kwatanta shi da mabulbular ruwa mai ba da ruwan sanyi a lokaci ɗaya kuma tana ba da ruwar zafi. Menene za mu iya yi a yanzu ga wannan abu da Littafi Mai Tsarki ya kwatanta? Idan muka duba Yakubu Sura 3 aya 8, Yakubu Sura 3 aya 8 ya ce, mugunta mara tsarki cike da guba mai kisa. Wato harshe tana da mugunta kuma batta da tsarki, ba tsarkakiya ba ce, haka kuma tana cike da guba na kisa. Kaunataccen Ubangiji, tun da Littafi Mai Tsarki ya kwatanta harshe a matsayin guba, albishir da za mu samu shine Yesu ya yi mana alkawari cewa ko da mun sha wani abu mai kisa, ba zai cutar da mu ba ko kaɗan ba, wato ba zai kashe mu ba. Abin nufi shine idan harshe guba ne, to an riga an ba mu iko mu yi nasara a kan duk kowane guba, har da harshe ma a ciki. Za mu ga wannan a cikin Markus Sura 16 aya 18. Markus Sura 16 aya 18. Kaunataccen Ubangiji, saboda haka mutum zai iya ganin cewa kowace matsala ta mutum ta kare a kan giciyar Yesu Kristi. An ba da labarin wata mata da ta samu matsala a aurenta, ta yi shawara da wani dattijo mai hikima a cikin danginta. Wannan ya ba ta ɗan ƙaramin dutse mai tsantsi ya zame cikin bakinta ta lasa ta yi shiru duk lokacin da mijinta ya sami saɓani da ita. Hakan nan kuma wannan mata, kamar yadda dattijon nan ya gaya mata, duk lokacin da mijinta ya tada fitina, sai ta sa wannan dutse cikin bakinta tana lasa, sai ta yi shiru. Ta yi haka kuma ba da jimawa ba sai aka samu kwanciyar hankali a gidan. Ita da kanta sai ta ga cewa mijinta shi ma ya daina fitinan. Ta ruga wajen wannan dattijo mai hikima don nuna masa godiya na ingancin wannan laya. Sai kawai shi dattijo nan ya gaya wa macen cewa abin da ya bata dutse ne kawai, babu wani sirri tare da wannan dutse. Kawai ya samo hanya da zai sa ta yin shiru maimakon ta lalata gidanta da bakinta. Abin nufi shine dama wannan mata bakinta ne damuwarta, bakin babu linzami. Duk abin da ta ga dama sai ta amar kawai, kuma ba abu mai daɗi ba. Wannan shine abin da ke haɗa ta da mijinta. Amma bisa ga ganewar dattijon nan sai ya yi hikima, kuma hikimar ta yi aiki. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki a cikin Misalai Sura 16 aya 24. Littafi Mai Tsarki, Misalai Sura 16 aya 24 yana cewa kalmomi masu daɗi kamar tsakar zuma suke, zaƙi ga rai, lafiya kuma ga kasusuwa.
Wato abin nufi shine amfani da kalamai masu daɗi, wato samun zaƙin baki yana da zaƙi ne kamar zuma, haka kuma yakan zama abin kawo lafiya ga kasusuwan mutum. Kaunataccen Ubangiji, a zaɓi a faɗi kalmomi masu karfafawa kawai. Kada mu ambata kalmar da ba za ta ƙarfafa mutum ba. Kuma idan dole ne a yi wa wani gyara, a yi ta da kyau kuma cikin ƙauna. Wato ba da faɗa ba, ba da zagi ba, amma cikin ƙauna. Dole ne dukan ‘ya'yan Allah su koyi kame harsunansu, wato a kiyaye yanda ake amfani da harshe. Da yake akwai lokacin magana, akwai kuma lokacin yin shiru, kamar yadda za mu ga a cikin littafin Mai Wa'azi Sura 3 aya 7. Littafin Mai Wa'azi Sura 3 aya 7 yana nuna mana akwai lokacin magana, akwai lokacin yin shiru. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Sa'ad da muke magana, dole ne a faɗi kalmomi zaɓaɓɓu kuma masu kyau. Za mu ga wannan daga Misalai Sura 25 aya 11. Misalai Sura 25 aya 11. Mu zaɓi kalmomi da muke amfani da su mu tabbatar masu kyau ne. Kuma wayannan kalmomi su zo bisa kan ƙari, wato a daidai lokacin da ake buƙata. Akwai wani lokaci maganan da za a yi mai kyau ne, amma lokacin ba shi ya dace a yi shi ba. Za mu ga wannan kuma har yanzu daga Misalai Sura 15 aya 23. Misalai Sura 15 aya 23. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafi mu zama masu biyayya, masu kame harshenmu a cikin sunan Yesu. Amin. Inda aka mai da hankalinmu bakin addu'a ce. Bakin addu'a na cewa, ka taimake ni Ubangiji in kame harshena a kowane lokaci cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Ya Ubangiji, ka taimake ni in kame harshena a kowane lokaci cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun shiga Ruya ta Yohana daga Sura 1 har zuwa 6. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun shiga Ruya ta Yohana, wato Wahayin Yahaya, daga Sura 1, Sura 2, Sura 3, 4, 5, 6. Bari Ubangiji Allah ya sa wannan sabuwar mako ta zama mako mai alheri, mai wadata. Kaunataccen Ubangiji, a kame harce, a tuna cewa harce wuta ne, kada a sake ta ta yi barna. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fasara. Wassalam.